Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci da muka saba gabatar muku da wannan shiri na Gari Ya Waye. Shiri da ke zuwa muku a kowace ranar aiki tare da ni Nasir Suleiman Sale. Da fatar mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Da fatar kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu kamar yadda muka saba a kowace rana tun daga yanzu har zuwa ƙarfe 12n dare, lokacin da za mu rufe wannan kafa domin zuwa mu ɗan huta.
Zama da ke shi na hanga shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Bisa ga al'adar shirin, muna fara buɗe shi da takaitacciyar nasiha, mu biyo bayansa da shirinmu na daga marubutanmu. In rahoto ta samu, muna kawo muku lokaci bayan lokaci. A yau ma dai muna tafe da nasiha, a ƙarshen nasiha kenan da muka fara sauraro daga bakin Sheikh Abubakar Maɗatai, wanda ya magana kan girmama annabi da kuma yi masa biyayya, inda daga bisani za mu biyo bayansa kamar yadda na faɗa da shirinmu na daga marubutanmu tare da Zainab Yawalin da take karanta mana littafin Mata'ul Hayat. Kada ku manta, kuna da damar shigowa ku tofa albarkacin bakin ku kan nasiha da kuma shi wannan littafi da za a karanta muku.
Tufafi dukkan wata guda na kaɗan gawa.
Fatarmu dai ita ce ku kasance cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali da yalwatar arziki a duk inda kuke. Allah ya amfanar da mu kan abubuwan da za mu ji na nasihohi. Muna roƙon Allah yadda muka waye gari lafiya ya sa mu wuni lafiya, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya rufa mana asiri duniya da lahira.
Faɗa ba ɗan huce, kiran nan kin san in baki ci ba zai lalace. Kuɗi in na baki sai ki je fa ki taskance.
Za mu tsunduma cikin shirin inda za mu garzaya zuwa ga shirinmu na farko ko taɓa kalashinmu na farko, wato nasiha kenan daga bakin Sheikh Abubakar Maɗatai, inda yake magana kan girmama annabi. Da fatar Allah ya amfanar da mu kan abin da za mu ji.
Jama'a, mu kalli zamanin Imam Malik. Imam Malik ya ce akwai malami na Amir bin Abdullahi. Wannan Amir bin Abdullahi, Amiru ne bin Abdullahi bin Zubair da muka yi maganarsa yanzu. Jikan Abdullahi bin Zubair ne, malamin Imam Malik ne. An gane ko? Ma'ana wato Amiru ɗa ne ga Abdullahi bin Zubair, shi kuma malami ne ga Imam Malik. Kaga ɗan sahabi ne. To wannan bawan Allah ya ce wallahi baya iya faɗa sunan manzon Allah sai ya yi alwala. Sai ya alwala zai ambaci sunan annabi. Ice kai a amashu shi baya ambatan sunan manzon Allah ma sai ya yi alwala. Idan ya rasa ruwan alwala, ta yawa yake yi. Jama'a, mukallafa yau mutanen da Qur'ani ma suke ɗauka ba su sun yi alwala ba. To sunan annabi Muhammadu mu a wajen iyayen gidanmu ba a faɗarsa sai an yi alwala. Dan mu gane girman annabi. Imam Malik, Allah ya dare shi, zuwa ake gidansa, akwai kuyangarsa. Idan aka zo karatu aka ce ana sallama da malam, sai ya tura kuyanga, je ki tambayo me za a yi, fiqihu ko hadisi. Idan an ce fiqihu, Maliku sai ya fito a yadda yake. In ku an ce hadisi, sai ce to babban aiki, za a bar sunan annabi Muhammadu. Yace to a je a kai mu ruwa ban daki, ya shiga ya wanka. Idan yayi wanka, ya sa kaya masu kyau, ya ɗauko alkyabba isa, ya sa turare tare da shi, ya ce a kai wata kujera ta alfarma cikin masallaci, sannan a sa turaren al'ud a shafe gurin ita kanshi, sannan ya zo ya zauna cikin nutsuwa da tsoron Allah. Aka yi mata tambaya, aka ce Maliku, me yasa kake kai? Yace innahu hadisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malikun ne fa wanda bai yawo a cikin garin Madina ba da takalmi ba.
Aka tambaye aka ce me yasa? Yace ba zan iya taka ƙasar da annabi ke ƙarƙashin ta ba saboda girmama annabi Muhammadu. Amma yau da zaka gwada haka sai a ce ma dan bid'a. Dan mu gane jama'a, ka zo kai maulidin annabi an ce ma dan bid'a, ka girmama annabi an ce ma dan bid'a, ka ce sayyidina rasulullahi an ce ma dan bid'a, ka ce inni atawassalu bi rasulillahi an ce ma dan bid'a. To ka gane kuna da yawa, mu gane muna da yawa. Yan bidiyoyin ba da za a ɗauko tun daga magabatanmu suna nan cikin sahabban manzon Allah ga sunan tili. In dai wannan abin da suke yawa shine bid'a, to wallahi muna da yawa, mun huta da safi. Saboda girmama annabi Muhammadu ba inda aka kira wannan abin bid'a ne. Abin yana da yawa jama'a. Jama'a mu da zamanin ya wuce mu, wallahi tamanni in kai a cikin ranka, ina ma da zan samu dama na taimaki manzon Allah, wallahi Allah sai ya ma wannan bikin sai ya rama mashi. Akwai wani mutum alƙaliyar ya kawo tarihi a cikin ashifa, dan tawaye ne, kowa ya san hukuncin dan tawaye ko? Inna ma zawal ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Amma dan tawayen nan da ya rasu, bayan ya rasu bayan kwana biyu sai aka yi mafarki da shi, aka ce bawan Allah ya ka samu kanka ne? Sai ce wallahi na samu kaina, Allah ya mun gafara. Aka ce me yasa? Yace wata rana na to na hau kan dutse sai na ga ayarin jama'a ta, na ce kai gaskiya Allah ya bani jama'a. Ice ina ma zamanin manzon Allah na zo na taimaki manzon Allah a Badar, na taimaki manzon Allah a Uhudu, na taimaki manzon Allah a wato Hunain. Ya dinga jera ya gunguna. Ice ina ma na zo zamanin manzon Allah na je in taimaka manzon Allah a yaƙungunan nan duk da ake yi. To akan wannan fa Allah ya mara rahama, Allah ya magabara, ya ƙyale dukkan laifinsa na muharaba. Amma sai kai yanzu a zo a kautar da kai gabarin manzon Allah. A wani irin imani ne za a sa babban abin da ake so ka zama ba ruwanka sha'anin manzon Allah? Da ka ce Allah da manzon Allah sai a ce ka zama mushriki. Ni masu wannan magana ai kamata a yi kalmar shahada na a yi mata gyara, a yi mata sabon wato New Testament ya kamata ko a samu mata sabon aiki. Tun da dai muka duba la ilaha illallah sai me daga Allah sai Muhammadu ba a hare, la ilaha illallah sai Muhammadu Rasulullahi, sai su rabe, ko ba haka ba ne ba? Tunda ba a san a hada Allah da manzon Allah. Shi kuma gashi a ko ina Allah hadawa yake yi. Kai wani gurin ma annabi zai sai ce a ba kai ba ni na yi, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Innal ladhina yubayu inna ma yubayyi'una Allah, inji Allah ba. Bayan kowa ya ga annabi Muhammad aka yi mubaya da shi, amma Allah ya ce ba da kai suka yi ba, da ni suka yi. Bari ma ga ƙarin bayani, yadullahi fawqa aydihim, bayan kowa ya ga yadu rasulullahi ne, amma Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. Saboda haka jama'a kada mu kasa gwiwa. A ƙarshe ina ƙara kira da babban murya mu kankame annabi Muhammadu iya bakin yadda za mu iya, mu kankame annabi Muhammadu iya yadda za mu iya, mu kama kafa da shi a gurin Allah, dan wallahi ba aikin da zai kai mu gurin Allah ba annabi Muhammadu. Domin shi manzo Allah shine babullahi, ayyu mri'in wa bahu min ghairihi la yadkhulu. Kama kafa da annabi Allah, mun kama kafa da annabi Muhammadu. Allah ba mu da yawan sallah ko salati ko yawan zikiri ko yawan wani abu, amma mun kama kafa da annabi Muhammadu. Allah kai mana dan manzon Allah, Allah ka amsa mana dan manzon Allah. Waya wajen su ban kace haka ka zama mushriki. Wani ma ya ce gwara Abu Lahab da Abu Jahil da kai. Ni kuma ina mamaki, to me wannan magana ya zai yi da Sayyidina Umaru, ya zai yi da hadisi na 1010 a Sahih Bukhari, wanda a cikin hadisin Sayyidina Umaru yana cewa Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina. Allah mun kasance muna kama kafa zuwa gare ka da Annabi Muhammadu. To yanzu su ma gwara Abu Lahab din da su ba dai a cikin Jawahirul Ma'ani yake ba, a cikin Sahihul Bukhari yake. Ga ma lamba hadisin 1010. Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina. Natawassalu, muna kama kafa, shine tawassuli. Kuma mu ƙyale maka ba, muna tawassuli ba da shi kenan ba dai abin da ya zo a rubuce. Saboda haka jama'a mu kiyaye kanmu. Wallahi malam inda za ka gane mutanen nan akwai matsala tare da su. Wani malami aka yi magana da shi, ya ce ai ba a tawassuli da manzon Allah, ba a tawassuli da kowa, sai dai kai tawassuli da Allah. To in kai tawassuli da Allah zuwa wajen wa kenan? Shi dai na tawassuli kamun kaba ne ko tsanantuwa ne. To in kai da Allah ina za a je?
Wa anna ila rabbikal muntaha. In ka ce ka yi da Allah, kai zuwa ina? Sai ya ce wai ba za ka yi da Allah ba, ai ba za ka yi ba, sai dai ka yi da Allah ko da sufofin Allah ko da ayoyin Allah. Sai malam ya ce a au ka yi da ayoyin Allah? Ya ce in dai ayoyin Allah ne ba matsala. Sai ce in nace Allahumma inni atawassalu ilayka bi qul huwallahu ahad, yayi? Ce wannan ayar Qur'ani ce, ba mi ma rigima. Yace to nace Allahumma inni atawassalu ilayka bi qul ya ayyuhal kafiruna, shi ma yayi? Yace wannan ma duk ayar Qur'ani ce, ba matsala. Sai to nace to ina da tambaya yanzu, nace Allahumma inni atawassalu ilayka bi Muhammadin Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar ruhama bainahum, yayi? Sai ce kai, akwai magana. Ka ji kai da gani ka san ba akwai magana, wai bai yadda ba. To sai malamin to ha za fi raqu baini wa bainika. Eh, tunda kaga me wannan magana da zaka ce masa Allahumma inni atawassalu ilayka bi wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, zai yadda. Amma nan ka ce bi Muhammadin Rasulullah, kuma ita ma ayar Qur'ani ce, amma ya ce bai yadda ba. Allah kai mana magani, Allah ka shiryi masu shiryuwa a cikin su, mu kuma Allah ka bin mu da manzon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah lakum, assalamu alaikum.
Barakatuhu. Muna godiya sosai a karamukallahu Sheikh Abubakar Maɗatai kenan a cikin takaitacciyar nasihar mu ta wannan rana ta Laraba. Da fatar Allah ya amfanar da mu kan abin da muka ji, ya ba mu ikon, kamar yadda ya faɗa, ƙanƙame annabi da riƙo da duka koyarwarsa wacce ta zo mana ingantacciya, ya hana mu bin son zukatanmu da zaɓin abin da muke son mu yi aiki da shi a wannan rayuwa tamu. Lokaci da za ku shigo domin tofa albarkacin bakinku kan wannan nasiha da muka saurara. Da fatar duk wanda zai kira zai rage sautin akwatin rediyonsa domin mu samu damar jin abin da yake faɗa. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To Malam Abdullahi, ba ni jinka. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Ikon Allah, ni ne ban ji ko kuma ku ne ba ku ji na? Assalamu alaikum. To da fatar za a yi mana afuwa. Bari mu saurari wannan kasida kafin mu ci gaba da ɗaukan wayarku. Tashi an tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya safiya?
Alhamdulillah.
Ya ibada, ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Amin amin, tare da ku duka.
Kai ma Allah saka ma da alkhairi bisa faɗakarwa daidai irin wacce kake mana da jan hankali.
Faɗakarwa ka ai malamai ke yi a karon kai.
Eh to malam, ai kai ma kana yin daidai wacce za ka iya, irin wannan addu'o'i da kake Ta zo ga al'umma, ai sai dai mu ce Allah ya saka ma da alkhairi.
Da fatar ka saurari nasiha.
A wannan kamar alhamdulillah, sai dai mu ci gaba da sauraron sa da kuma sauraron abubuwan da kuke kawo mana na alkhairi.
To masha Allah, me za ka iya cewa?
Da fatan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine zai zama mana tsani rana gobe zuwa ga gidan aljanna.
Na'am. Sallam. Amin amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Mai magana da su Abdullahi Ibrahim Gani Bello, jihar Kano, mazaunin Abuja.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin amin.
Na bar ku lafiya.
Muna godiya sosai da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da safiya, barka da wannan lokaci, kuma barka da ƙoƙari.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, suna na Abdullahi Kai ya cikin shugaban jihar Kano, ina muku fata alkhairi da kuma masu saurare.
Masha Allah. Da fatar ka saurari.
To wannan nasiha, Allah Ubangiji ya ba mu ikon bin wannan duk abubuwa da aka faɗa na alkhairi.
Na'am. Amin.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon bi. Allah Ubangiji ya sa na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama gatan mu, ya ci mu a ranar gobe.
Amin. Amin amin.
Kuma kamar yadda wayannan addu'o'i da ake mana mu masu saurare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai har ka ɗaga hannu kai wa uwanka addu'a, kai wa ɗan uwanka, to duk wannan buƙatar da ka roƙa masa a wurin Allah, to bacin an yi mishi sannan kai ma za a yi maka. To Allah Ubangiji ya haɗa mu a ladan baki ɗaya.
Ka ce in fara yin addu'a in haka ne.
Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan za mu wani ɓangaren na gaba.
Amin, muna godiya sosai Malam Abdullahi, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Al'umma kan mita 105 da ainihin wato ɗigo tara. Assalamu alaikum Malam Usman.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da tashi, an tashi lafiya alhamdulillah.
Malam Nasir, barka da safiya. An ta lafiya, kana tare da Usman Mani mai tsaidon makwaɗa.
Masha Allah, muna barka da safiya wa Malam Usman.
Mun ji nasiha malam, Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
Yawa, Allah ya haɗa mu da san annabi baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin amin.
Eh, Ubangiji Allah ɗaukaka wannan gidan rediyo na mai albarka, Allah ya tashe ku lafiya.
Amin, muna godiya sosai da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Al'umma.
Eh, Allah ya sa ta lafiya. Madalla, sai an gama.
Alaikum salam mijin kanta ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam rahmatullah, barka da warhaka.
An Nasiru, barka da safiya, da fatan tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Yadda Allah ya sa maka tashi lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu wani lafiya alfarman Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Ubangiji ya kara mana ƙaunar Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin amin.
Allah Ubangiji ya amshi rayuwar mu muna son Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah Ubangiji ya tashe mu muna ƙaunar Sayyidina Rasulullahi.
Amin amin. Sallallahu.
Wato Mal Nasiru, ban san ma farin cikin da zan gaya maka ba na nan da bawan Allah nan yi mana.
Masha Allah.
Ina farin ciki mara misaltuwa saboda iya gaskiyar magana, iya abin da ya faɗa ita ce iya gaskiyar magana ma Nasiru.
Gaskiya ne.
Saboda wallahi idan muka yi sakaci da rudewan ƙarshen zamani ma Nasiru ya sa maka rabu da Allah.
Na'am.
Ko iya magana ko makamancin haka ya sa wani ya sa ka rabu da manzon Allah. Wallahi tallahi mutum ya shiga uku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka wallahi in ba zan iya faɗan maka farin ciki da nake ciki.
Gaskiya ne.
Wallahi ba zan iya faɗa ba saboda tsaban jin daɗi yadda ya mana wannan nasiha ta mu.
Masha Allah.
Wallahi duk wanda ya nisa da manzon Allah ya nisanta ka da rahaman Allah.
Gaskiya ne.
Saboda babu inda rahaman Allah take kamar manzon Allah.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah shine ingantacciyar rahaman Allah.
Na'am.
Idan Allah ya sa ka tashi kana ƙaunar manzon Allah, ka ji kana son manzon Allah, wallahi ka gode ma Allah, Allah ya maka komi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne.
Kar mu soma mu sake mu yarda mu ji an manzon Allah ko an faɗi wata daraja ta manzon Allah wai bai da tsar an ce wai ko a ce makamancin a ce an ma annabi ko an kai annabi inda bai kai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bar ma sur tambayan ma ni da nake ma mutane, wane ne ma ya annabin har da zai ce wai an faɗi wata magana da tarfin hankalin mutane ko da ta wuce annabi?
Na'am.
Wallahi babu. Sanin annabi, sanin asalin yadda annabi yake, wallahi sai wanda ya yi shi. Sayyidina Abubakar duk duniya ina ganin banda annabi Da ke son Allah, in dai maganan so ne, ba a yi wani mahallin ɗan adam da yake son mutum yake son annabi irin Abubakar.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma shi da kanshi wata rana sai sun tambaye shi suka ce wai dan Allah ya za mu ga ce kai wala annabi sai dai kawai ya faɗa maka iya abin da ya sani, amma asalin hakikan sai Allah da ya halicce shi. Da haka ba a ma san annabi ba ballan sana da darajojin, sai dai kawai abin da baki zai faɗi.
Gaskiya ne.
Amma har wasu kaje suna inkari wai an cika ma ai a duniya babu abin da zaka faɗa na martaba, kima da daraja na annabi Muhammadu ka ce wai yayi a ce mishi Allah ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba na tsammanin akwai wani mahaluki mutum ne da Allah ya halitta da zai iya ce ma annabi. Mu mun san cewa annabi ba Allah ba ne, bawan Allah ne, amma kuma mafifici a cikin dukkan halittan Allah.
Gaskiya ne.
Don haka Allah ya ƙara mana ga wannan sayyidina Rasulullah, Allah ya amshi rayuwar mu muna son sayyidina Rasulullah, Allah kuma ya tashe mu muna son sayyidina Rasulullah, alfarman sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mana ƙarshe mai kyau alfarman sayyidina Rasulullah, da fatan za ku tashi lafiya.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya sosai da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a na Rasulu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Barka da tashi.
Allah Ubangiji ya biya bukatunka da na masu sauraro da na wani alheri alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah Ubangiji ya sa shekaran nan ga kujeranka na Maka, ga na masu sauraro, ga nawa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin.
Allah Ubangiji ya sa ka gama da duniya lafiya, masu sauraro su wanye da duniya lafiya da ni gaba ɗayan mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin.
Dukkan abun da kake so a gun Allah, Allah ya maka. Abun da kake tsoro Allah ya tsare maka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har da masu sauraro.
Amin.
Ma nasu barka da safiya.
Amin, amin. Muna godiya da fatar an tashi lafiya.
Kai, wanda ya kafa gidan rediyon nan Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Allah ya sa ɗauka aljanna alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Amin, amin.
Gaskiya muna ji daɗi sosai sosai, Allah ya ji kan iyaye alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya shirya ma kowa zuri'an shi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Nagode ma nas, nagode, nagode, nagode gaskiya.
Muna godiya sosai da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Ya kamata a ce mu samu wani bayani a mijin kanta ce ya yi wata magana da yake gwada cewa babu wanda zai san annabi. Ba zai yiwu a san annabi ba, kamar ya kawo maganan Abubakar cewa ya ce babu wanda ya san annabi. To ban sani ba, ni ne ban fahimta ba. Akwai wani magana da malamai suke cewa wai Allah ya ce ka san shi kafin ka bauta masa. To abin da nake so in ce, zai yiwu mu san Allah ba mu san annabi ba? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina kwana?
Mun tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen ku da kuma ƙara tunatar da mu da kuke yi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Yauwa.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Sai an jima.
To muna godiya sosai da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Bari mu ji likita ko da yake ya yanke, to dama shine zai zama na ƙarshe a wannan fagen. Za mu dangana zuwa ga fagenmu na daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif. A yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu. Shirin da muke kawo muku littattafai daban-daban inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat tare da ni Zainab Yawale Sharif. Littafin da Zara'u Baba ya kasai ta rubuta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Isa ya ga Shuhuda ta zama zakanya tana ta cinye ƙananan dabbobi. A inda take ce mishi mun riga da mun yi sakaci, wanda 'yan magana ke cewa turan gini ran zane. To a yau za mu ci gaba. Firgigit Isa ya yi ya farka daga baccinsa mai kunshe da wannan hargitsatsen mafarkin. Ya duba agogon da ke ɗakin amma bai iya ganin komai ba saboda duhun da ke da akwai. Sai da ya yi amfani da malatsin kunna fitila sannan haske ya gauraye ɗakin. Ƙarfe 1:16 Tabbas turan gini ran zane, faɗar Shuhuda a mafarkinsa. Ai tun da ya dawo ya saba kullum sai ya yi musu hira kafin daga bisani ya yi musu addu'a ya ja musu ƙofa ya koma nasa ɗakin. Idan haka ne an tunasar da shi yau bai yi musu addu'ar ba kamar yadda ya sabar musu. Saboda haka cikin mutuwar jiki da kuma sauran baccin da ke tare da shi ya miƙe don nufar ɗakin nasu ya yi musu addu'a tukunna ya dawo ya ɗora nasa baccin. Mamaki ya kama shi na hango haske da ya yi ta tagar wato windon ɗakin bayan ya shiga falo. Shin me yasa ba su kashe kwai ba kafin su kwanta? Tagar ya fara nufa, ya kai hannu ya yaye labulen tagar a hankali. Ɗas zuciyarsa ta buga sakamakon abin al'ajabin da ya gani. Inna Yaduwa na kwance tana sharar bacci cikin nutsuwa, yayin da Shuhuda ke gefenta ita ma baccin take, amma cikinta na jujjuyawa kamar ana kaɗa wani abu, kwatankwacin yadda idan an harba ƙwallo take jujjuyawa kafin ta isa ga inda ake so. Tambayar da ta fara ɗarsuwa a zuciyar shi ita ce, shin dama haka Shuhuda take bacci ko kuwa ba ta da lafiya ne? Amsar ta gaza samuwa a gare shi, ya kuma ɗauki tsawon lokaci a wannan hali kafin daga bisani ya bar jikin tagar ya nufi ƙofar shiga ɗakin. A nan ma ya ɗauki lokaci yana kallon abin al'ajabi. Gashi dai dare ne, kuma a yanayin da Shuhuda take kwance zai tabbatar wa duk wanda ya ganta lallai bacci take. Hakan kenan yana nufin haka take baccinta, cikinta na jujjuyawa kamar ƙwallo? Tunda da a ce ba ta da lafiya ne, haƙiƙa da ba haka za a ganta ba, tana bacci hankali kwance. Ya ƙarasa kusa da ita cikin tafiyar sanda don kada ƙarar takunsa ya tayar da su daga baccinsu. Ya sani za su tuhume shi me ya kawo shi ɗakinsu a irin wannan lokacin, wanda yake da yaƙinin idan zai kwana dubu yana faɗa musu addu'a ya zo yi musu ba za su aminta da hujjarsa ba. Idanuwanta a lumshe suke, tabbacin dai bacci take yi. Zuciyarsa ta dinga ayyana masa abubuwa da dama. Ganin Inna Yaduwa ta gyara kwanciya, tsoro ya kama shi. Kada ta buɗe ido ta gan shi, don haka ya yi sauri ya durƙushe har sai da ya ji motsinta ya gushe. Sannan ya miƙe cikin tafiyar sanda ya koma bakin ƙofa ya yi musu addu'o'in da ya saba tukunna ya fice. Ya ja musu ƙofar a hankali bayan ya kashe musu wutar. Ko da ya koma ɗakinsa kasa kwanciya ya yi, zaune ya yi a gefen gado yana tunani. Shin idan haka Shuhuda take bacci yaya kenan idan ya aure ta? Ansar da ta gaza samuwa kenan, amma lalle yana cikin zillumin tabbatuwar hakan. Domin yana da tabbacin ba zai samu sakewar da yake son samu ga matar aurensa ba, matsawar aka ce haka Shuhuda take bacci. Har gabatowar asuba Isa bai samu ya runtsa ba. Ƙarshe ma sai da ya sallaci sallar asuba sannan ya koma kan gado ya naɗe. Bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Shuhuda, Isa ya kira sunanta lokacin da ta ajiye masa abin karin kumallo. Ta juya za ta fita ba tare da ko gaisuwa ta shiga tsakaninsu ba. Turus ta tsaya ba tare da ta juya ta kalle shi ba. Fuskarta a ɗaure sam babu alamar fara'a. Sake cire baki ya yi ya ambaci sunanta, sannan ya ɗora da cewa, dawo ina son magana da ke. Bata juyo ba ta ce, idan dai akan magana jiya ce babu amfanin dawowata, tunda na faɗa maka ra'ayina. Ya yi murmushi ya ce da ita, no, ba wannan maganar ba ce, dawo ki zauna. Ta juyo idonta a rusune ta samu ƙasan kafet ta zauna. Ta yi shiru, ya ce, ɗago idonki ki dube ni, sannan na isar da ƙorafin da nake son isarwa gare ki. Babu musu ta ɗago ido ta dube shi, duban da ya haifar da abubuwan al'ajabi. Daga ciki ya ji wani irin tsoronta ya shiga zuciyar shi. Ta yi mishi wani irin kwarjini. Tambayar da yake son ya yi mata na abin da ya faru a daren jiya bayan mafarkin da ya yi ta koma zakanya ta cinye dabbobi, ya shiga ɗakinsu ya ga cikinta yana juyawa kamar ƙwallo. Ya ji tambayar ta yi masa nauyi a baki, ba zai iya furtawa ba sam. Da sauri ya rusunar da kansa ƙasa ba tare da ya iya isar da ƙorafin rashin gaishe shi da ta yi ba.
Ita kuma ta kasa cire idonta a kansa. Kallonsa take kuma sauraron abin da zai faɗa mata take. Amma har ta yi tsawon lokaci can ta ce, "Ka tsayar da ni kuma ka ƙi yin magana bayan ina da abubuwan yi." Da ƙyar ya cafko abin da zai ce bayan ya yi takaitaccen murmushi ya ce, "Dama cewa zan yi, ya kamata mu je Katsina." "Saboda me?" ta buƙata a taƙaice. "Saboda mu gaishe da Gwaggo Asma'u da kuma Mama Karima." Ta ce, "Sai ka fidda lokaci." Ya ji daɗin haɗin kan da ta bashi. Ya ce, "Ina ganin kafin na tafi Ibadan ya kamata mu je ko?" Ta ce, "Duk yadda ka gani." Ya ce, "Sai mu je ƙarshen satin nan." Ta ce, "Ba matsala." Shi kenan? Ya ɗaga mata gira. Ta ce, "Allah ya kai mu lafiya." Ta ƙarashe maganar tana yunƙurin tashi. Ya ambaci sunanta cikin jarumta. Yana son ya yi mata maganar abin al'ajabin, amma ko da ta juyo suka haɗa ido ya sake jin wani nauyinta ya kama shi. Yana tunanin ta yadda zai furta maganar a gare ta. Ai da kunya. Jin ya yi shiru bai ce komai ba ya sa ta ce, "Ya Isa, ka cika matsala. Ka ce kana magana da ni, na miƙe zan tafi kuma ka tsayar da ni. To me kake son na yi maka?" Ya ce, "Dama cewa zan yi ki bani lambar wayarki." Ta ce, "Waya? Ka manta bani da waya?" Fuskar shi ta nuna yanayi na mamaki, don a zahiri bai san ba ta da waya ba. Ya ce, "Kina nufin ki ce san baki da waya? Faɗuwa ta yi ko sacewa aka yi?" Ta girgiza kai ta ce, "Ko ɗaya, ni ban taɓa riƙe waya ba." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce haka nan. Ya ce, "To zan saya miki." Ta girgiza kai a karo na biyu. "A'a, ka barta." "Ko akwai dalili?" ya buƙata. "Eh to, ni ban iya riƙe waya." Yanayinsa ya sake bayyana da damuwa. "Me yasa? Me ya samu hannun naki?" Maimakon ta amsa sai ta jefo masa tambaya. "Kai me yasa kake son dole sai na yi amfani da waya?" Ya yi murmushi ya ce, "Saboda yanayinki na budurwa za ki buƙaci riƙe waya ko don saurayinki ya kira ki." Ta haɗe rai ta ce, "Meye kuma haka?" Jan aji irin na mata, abin da ya ayyana a ransa kenan. Zahiran kuwa cewa yi, "Kamar yadda na buƙaci yin mu'amala ta soyayya tsakanina da ke har ta kai mu ga yin aure." Ta ce, "Ba na soyayya, kuma wannan yana daga cikin sharruɗan haɗuwarmu da kai. Muddin wannan jigon ne zai dinga haɗa mu, lallai zan ƙaurace maka don tsirar da rayuwarmu." Tana ƙarasa faɗar haka bata jira cewarsa ba ta fice daga ɗakin, amma ya hango lokacin da ƙwalla suka zubo daga cikin idanunta. Sai ya yi murmushi ya ci alwashin ko taya sai ya ja hankalin Shuhuda zuwa gare shi, sai ya ɗanɗana mata zaƙin soyayya a ruhinta. Da daddare da ya shigo ɗakin nasu don yi musu hira, Shuhuda naɗewa ta yi a gado ta lumshe idanunta alamun ba ta buƙatar a yi hirar da ita. Wai don tana jin bacci ta yi bakam tana sauraren su. Mafi yawanci hirar duk akan zuwa Katsina ne. Inna Yaduwa tana cewa ita ma lallai sai an je da ita, yayin da Isa ya jajirce babu inda za a je da ita. Tunda tafiya ce ta matasa sababbin jini, ba za su kwashi kayan tsufa su tafi ana musu wani gani-gani ba. A haka dai suka yi hirar ba tare da Shuhuda ba. Ƙarshe ya miƙe ya yi musu addu'a ya kashe musu wuta ya nufi ɗakinsa. Ya yi duk abin da ya saba ya kwanta bacci ya sure shi. Tarihi ya maimaita kansa domin abin da ya faru a daren jiya yau ma shi ya sake faruwa. Mafarkin ya yi Shuhuda ta koma zakanya ta shiga daji tana cinye ƙananan dabbobi. Tana kammalawa da dabbobin ta dawo siffarta ta asali ta tsaya a gabansa tana mai jifansa da wani irin yalwataccen murmushi. Ta ce, "Kana son hawa keken shanu ko don zuwa bigire na?" Ya buɗe baki da nufin amsa mata kenan firgigit ya farka daga baccin nasa yana raba idanu. Yau dai bai baro ɗakin su Shuhuda ba sai da ya tabbatar da ya tofe su da addu'a. Da ya dawo ɗaki ya yi duk abin da ya saba yi, illa abu ɗaya wanda bai santa yadda aka yi ya manta bai yi ba, wato addu'a. Shi dai ya san lokacin da ya yi wanka ya saka kayan bacci sannan ya shiga duniyar gizo intanet ta laptop ɗinsa. Da ya kammala da wannan ya rufe laptop ɗin ya mayar Da ita ma'ajiyarta. Sai ya kishingiɗa ya shiga tunanin yadda Shuhuda ta yi masa. Daga nan bai san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba. Hakika rashin addu'a ga rayuwar ɗan adam wani babban gibi ne. Idan ya yi la'akari da jiya bai yi wa su Shuhuda addu'ar da ya saba yi ba, ya yi mafarki mai firgitarwa wanda yake nufin tunatarwa a gare shi na rashin yi musu addu'a. Yau kuma ya sake mummunan mafarkinsa duk a sanadin rashin addu'a. Don haka wannan izina ce gare shi da duk wani wanda baya addu'a ga lamuran rayuwar shi. Ajiyar zuciya ya sauke da cewa a sarari alhamdulillah, sannan ya miƙe tsaye bayan zuciyarsa ta ayyana masa ya je ɗakin su Shuhuda ya ƙara tofe su da addu'a don nema musu tsari daga shaiɗanun dare. Daram gaban shi yanke ya faɗi lokacin da ya ƙarasa cikin falon. Ta taga ya hango hasken ƙwallon lantarki. Ya dai san bayan ya yi musu addu'a sai da ya kashe musu wuta sannan ya nufi ɗakinsa. Abu na farko da ya fara zuwa ran shi shine inna Yaɗuwa ko Shuhuda. Ɗaya daga cikinsu ya farka daga baccin ya kunna ƙwallon lantarki, wataƙila don yin ibada ko kuma wani uzurin nasa daban. Cikin dakiya ya ƙarasa bakin ƙofa, yana tura ƙofar sai ya ji ta a buɗe ba a rufe ba. Yaya labulen da zai yi idonsa ya yi masa tozali da al'amarin da ya faru a daren jiya. Irin wannan lokacin, wato cikin Shuhuda yana juyawa kamar ƙwallo. Mamaki, tsoro, fargaba duka suka dira masa a lokaci ɗaya. Wai wannan wani irin ruɗaɗɗen al'amari ne a ce mutum yana bacci cikinsa yana juyawa kamar ƙwallo irin haka? Lalle ko ta baba babu Shuhuda ba ta da lafiya. Akwai cutar da ke damunta, tunda haka nan ba zai yiwu cikinta ya dinga irin wannan jujjuyawar ba. Ko dai tana da cutar gyambon ciki. Cikin sanda kamar yadda ya yi a daren jiyan don gudun tayar da inna Yaɗuwa, gaba ɗaya jikinsa kyarma yake, ji yake kamar wani abu na fisgarsa. Ƙarasawa inda Shuhuda take, duk da cewa ya sani muddin ɗaya daga cikinsu ta farka ba shi da hujja ko kalaman da za su kare shi. Idan jiya yana da hujjar ya zo yi musu addu'a da bai samu damar yi musu ba, yau kuma mecece hujjarsa? Zai ce ya yi mafarki Shuhuda ta koma zakanya tana cinye dabbobi, shi yasa ya shigo ɗakin don ya musu addu'a daidai wannan lokacin. Hujjar ba mai karɓuwa ba ce, illa ya sani tsautsayi ne ke fisgarsa. Idanu ya tsura wa cikin Shuhuda, har yanzu juyawa yake yi kamar ana juya ƙwallo. Cikin shakku da rashin sanin fa'idar abin yi da yake yunƙurin yi da ya ɗaga hannu zai taɓa cikin, har ya kusa kai hannu ya yi saurin ɗaukewa sakamakon bugun ƙirjinsa da ya tsananta. A karo na biyu ya sake kai hannunsa da nufin taɓa cikin, saboda zuciyarsa da ke ta azazzalarsa ya taɓa cikin. Me yake juyawa haka? Wannan karon duk ƙoƙarin da ya yi na hana hannunsa isa ga cikin Shuhuda sai da ya isa. Bisa ga tsananin mamaki, hannun na isa cikin ya tsaya cak, ma'ana ya daina juyawa kamar a ce talabijin ne take aiki aka sa hannu aka katse ta. Da sauri ya ɗauki hannunsa yana ci gaba da tsura mata idanu har tsayin wani lokaci babu abin da ya kuma faruwa. Cikin bai sake juyawa ba, haka kuma Shuhuda bata farka daga baccin nata ba. An shafe ya fi mintuna 8 babu wani abu da ya faru, don haka ya fice daga ɗakin ya nufi ɗakinsa cike da al'ajabin yadda abin ya faru. Washe gari da yammaci, misalin ƙarfe 5, rana ta yi sanyi, Isa yana ƙoƙarin buɗe murfin motarsa don shiga zai je cikin gari wajen abokinsa da suka yi za su haɗu. Da sauri Shuhuda ta ƙaraso gurinsa tana cewa, ya Isa, don Allah tsaya. Ya dakata ya buɗe murfin motar tare da juyawa yana kallonta. Ta tsaya a gabansa tana sanye da doguwar riga ta atamfa mai gajeren hannu. Ta ɗaura ɗan ƙaramin baƙin gyalenta a kanta, ƙafarta da silifas, ta sunkuyar da kanta ƙasa ta kasa magana. Ya ce, ya aka yi ne Shuhuda? Muryarta a raunane ta ce, yaya, don Allah ka yi haƙuri, na tsayar da kai ko? Ya girgiza kai, kada ki damu, meye matsalarki? Ta sake rusunar da kai ƙasa, ni ma ban san abin da ya sa na tsayar da kai ba. Mamaki ya bayyana a fuskarsa, ya ce, a'a, ban gane baki san abin da ya sa kika tsayar da ni ba. Ta ce, eh yaya, shin haƙuri zan baka ko kuwa albishir zan yi maka?
Ya yi murmushi ya jingina da mota ya ce, duka sai ki faɗa, ina sauraren ki. Ta ce, ka yi haƙuri akan ƙin karɓar soyayyarka da na yi. Hakan ya faru ne bisa tunanin da na yi. Kamar ban cancanta da zamowa abokiyar rayuwarka ba a matsayinka na wayayyen mutum wanda ya rayu cikin masu jajayen kunne. Ni kuma ba gidajiya, baƙar fata, wadda ta rayu cikin 'yan uwanta baƙaƙen fata. Sai na ga yin soyayya akwai matsala. Tana ƙara faɗan hakan ta yi shiru, shi kuwa murmushi ya sake saki. Sannan ya ce, sai kuma aka yi rashin sa'a, duk da kasancewa ta na rayu a cikin masu jajayen kunne, sai Allah bai sa na ga wata daga cikinsu da zuciyata ta aminta ta zamo uwar tuwona ba kamar ki. Hasali ma tun da nake mace ɗaya ce na taɓa gani wadda zan ce ta burge ni, wato Shuhuda ibn Kaddab, wadda na faɗa miki mun haɗu da ita a birnin Misra. Ita ma burge ni kawai ta yi, ba wai ina son ta zamo mata a gare ni ba. Saboda haka ke ɗin dai ke ce wadda asalin so na yake a tare da ita. Wannan tsinkayen naki raunanne ne, bai isa ya zamo jigon da zai hana soyayyar mu ba. Ya yi shiru yana sauraren ya ji daga gare ta, amma bata tanka ba. Ya ci gaba da cewa, wani albishin ne za ki yi min? Ta ɗan ɗago kai ta dube shi, suka haɗa idanu, ta mayar da idanunta ta rusunar ƙasa, murya a sanyaye ta ce, na amince da soyayya. Maganar ta maƙale a ƙasan makoshinta yayin da farin ciki ya cika masa zuciya, ya ɗaga hannu sama yana cewa, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, masani akan dukkan sirrin ɓoye da na bayyane. Ya sake dubanta ya ce, idan na ce na fi kowa farin ciki a wannan rana ban yi laifi ba, saboda na tabbatar duk wanda ya dace da mace irinki lallai ya yi dace da uwar 'ya'ya ta gari, irin wadda ake son samu, wadda aka yi hasashen idan mutum ya same ta lallai zai katari da madawwamin farin ciki. Lokaci ɗaya fara'a da ke fuskan shi ta raunana sakamakon abin da ya faru shekaran jiya da kuma jiya na ganin cikin Shahuda yana juyawa kamar ƙwallo. Ya so ya yi mata magana akan haka, amma suna haɗa idanu da ita sai ya ji nauyinta ya kama shi. Tabbas wannan ba muhallin da zai furta abin ba ne, domin gudun kada ta zarge shi akan yana son ya fakaitar idanu ya bata mata rayuwa. To masu karatu, a nan zan nannaɗe muku tabarman wannan shiri duba ga lokaci yana ɗaga mana hannu. Kar ku manta shirin daga marubutanmu kuke sauraro, inda muke cikin littafin Mata'ul Hayat, littafin Zara'u Baba Ya Kasai. Ni Zainab Yawala Sharif na gabatar nake cewa mu kasance da ku a shiri na gaba.
حينما حل البلاء جئت إليك ذليلا أناجي، من لي غيرك ربي يسمع مني شكواي.
Masha Allah, a gaida Zainab Yawale Sharif da nata gudunmuwar cikin shirinmu na daga marubutanmu, inda take karanta mana littafin Mata'ul Hayat. Lokaci da za ku shigo domin tofa albarkacin bakinku tun daga nasiha da kuka saurara tare da Sheikh Abubakar Matsatai da kuma wannan littafi da kuka saurara na Mata'ul Hayat, 080 6, afuwan, 080 36 13 85 69 da kuma 081 55 51 73 05. Lamba ta ƙarshe ita ce 070 25 65 51 81.
إنني عبد ضعيف حظه لا يستقيم، لا لا تحرمني ربي من لطفك العميم، فسقامي أتعبتني.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Hasan Suleiman Kare, barka da warhaka.
Barka da warhaka SIB, da fatar an tashi lafiya.
Kuna tare da ni?
Muna tare da kai.
Yawwa, barka da warhaka Nasir.
Barka ka da SIB, da fatar an tashi.
Na ji nasiha.
Na'am.
Gaskiya na ji nasiha sosai, Allah ya saka wa malam da alheri.
Amin amin. Me za
To a gaskiya nasiha da malam ya ja hankali a kai haka ne.
Na'am.
To mutane su duba dai su gani malamai na ƙwarai kamar yadda malam ya bayani su Imamu Malik, zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadai a duba yadda suke tsayawa suke jajirce masa kafin a zo kan Qur'ani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To a gaskiya wannan izina ce da jan hankali. In dai kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka tsaya kai koyi da abin da ya zo da shi da abin da kuma duk ya hana ya ce haramun ne, ka tsaya akan haka.
Gaskiya ne. To muna godiya SIB, shi ma dai kamar wa'azi ya mana tunda magana ce ta kan koyi da annabi da bin umarninsa. Assalamu alaikum, da wa muke magana kuma daga ina? To wannan bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Mama Ismail ce daga Zuba.
To Mama Ismail, kin saurari nasiha da kuma daga marubutanmu.
Alhamdulillah ka na saurara.
To masha Allah, me zaki iya cewa?
Ito duka dai abin guda biyu abin so ne.
Masha Allah.
Musamman idan za a yi la'akari da dukkanin abin da annabi ya ce mu yi koyi da shi, to mu bi shi, to shine za mu samu dacewa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya ba mu ikon yin aiki.
Amin amin.
Da kuma bin ta sunnan.
Amin.
Sunnan ya ba mu ikon ɗauka.
Amin amin.
Sannan kuma Shahuda, zan iya cewa Shahuda fa mutum ce.
To.
Sannan kuma dukkanin abubuwan da take yi ko tana yi ne kawai ita ma ba wajen ta san kanta ba, ko tana yi ne kawai a matsayin ta dai inda biyan mutum a ta san yaya hankalinta kawai yake ciki ba.
Ok, haka kike gani?
Na'am.
Haka kike gani ko?
Gaskiya nake gani mutum ce, amma ita ma abin da take yi ba wai zuciyarta tana so ba ne.
To shikenan Mama Ismail, bari mu saurari sauran jama'a su ko mu ji me za su ce. Muna godiya da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Gaisuwa ga mutanen tun daga Adiye har aka gangara zuwa Kaduna Road kenan Zuba ta shiga. Har mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Aisha, Maman Zainab daga Damagaza.
Maman Zainab.
Daga Damagaza.
Zainab ta mu ta nan S Radio ko wata Zainab ɗin daban?
Eh.
To kin saurari nasiha da kuma daga marubutanmu?
Eh, na saurari nasiha gaskiya Alhamdulillah muna karuwa.
To me za ki iya cewa? To masha Allah. Bangaren littafi fa?
Kuma mun saurari gaskiya abin da zan yi ba wannan shawara ya yi kawai ya yi haƙuri da ita kawai.
Ah, baki ji ta ce ta amsa soyayyansa ba, ta karɓi soyayyan, ta amince?
Eh, to in ya tana juyawa cikin nan na tafa akwai matsala nan gaba.
Amma haka kike gani?
Haka nake gani gaskiya.
Baki ji an ce wai da ya taɓa cikinta juyawan ya tsaya ba?
Sai juya cikin ya tsaya, to zai ta taɓa nata ne haka kafin sai aure, wata ran ai asirin shi zai tono.
A'a, ana nufin wai idan suka yi auren kin ga kenan. Ai addu'a take buƙata. Da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Abdullahi. To. Allo. To Malam Abdullahi ba mu jin sa, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
To mai 3890 baya jin mu, bari mu gangara zuwa ga mai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Da 'yan tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Kuna magana da Idris daga nan Abuja.
To Malam Idrisu, sautin akwatin rediyon ka yawa, ko za ka iya ragewa don mu ji me kake faɗi?
Na rage.
To masha Allah, muna jin ka.
To gaskiya abin da ya ja hankali na a wannan
Malam nasiyan nan da ya mana gaskiya alhamdulillah mun ji daɗi sosai.
Masha Allah.
Amma abin da nake so faɗa saboda malam ba bai daɗe da shigowa ba ya tashi da wuri.
Na'am.
Bai ɗan kai ba haka.
Na'am.
To Allah ya datar da mu.
Amin amin, muna godiya.
Ina muku fata.
Amin, muna godiya sosai da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da muke magana kuma daga ina?
Allah Ubangiji ya tunka da na masu sauraro da na wani alheri alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa shekaran nan ga kujeranka na Maka, ga na sauraro, ga nawa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin.
Masu sauraro sanya da duniya lafiya da ni ga mu alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barka da aiki.
Muna godiya sosai.
Yawa, na ji ga masu sauraron wannan littafi.
Na'am. Na'am.
Kaga wancan lokacin ya dan haƙuri saboda irin birkita shi da ta yi.
Na'am.
To ga shi har fara samun soyayyanta. To ana nan ana nan na in Allah ya sa rabon shi ne a ƙarshen nan da aka iya ji kuma zai aure ta.
Gaskiya ne.
Kuma irin wanda da ya sha wahalan nan sai kaga kuma Allah ya taimaka ya samu soyayyanta, sai kaga tamkar ba ne ba wanda ita ba ta son ma a tuna mata da irin wahalan da ta ba saurayinta a yanzu wanda zai zama mijinta a gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai kuma malam ya jawabi, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Duk duniya, duk abun da kake so da duniya da lahira, in ka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai maka. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga muke numfashi. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga muke samun abun da damu ci. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bar mu wa'yansu mu suke aikata da bai dace ba, wa'yansu suke biyayya ga Allah aiki. To duka wannan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu ƙara dagewa, mu ƙara tusa soyayyen shi a cikin zuciyarmu, mu kuɓuta a duniya da lahira.
Gaskiya ne. Na'am.
Wanda ko me ke so a gun Allah fa, ka hana idon ka bacci, kara haɗa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai maka.
Gaskiya ne.
Wannan soyayya mu ƙara dadircewa sosai.
Masha Allah.
Jama'a kuma mu ƙara ma na lafiya addu'a. Allah Ubangiji ya kashe mu da yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kashe mu da yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa mu wanye da duniya lafiya.
Amin.
Darajan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗaukaka gidan rediyon nan da ma'aikatanta.
Amin.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Dukkan mai sauraro, dukkan abin da ya dami mai sauraro da sai da ni, Allah Ubangiji ya mana magani.
Amin.
Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Dukkan abin da mai sauraro yake so na alheri da ni da kai, Allah mana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode, Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To
Allah ya kashe mu da shi, ya tashe mu a lahira da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
Muna godiya sosai da fatar za a rinka takaitawa saboda jama'a suna da yawa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Ina magana da Yasir Radio.
Na'am.
Hello.
To shi wannan da alama bai ma san inda ya kira ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na ga kai za mu ɗauka na ƙarshe, da fatar ka saurari.
A kai ma Malam Nasiru, ai ka san da kwakin da sarkon farin safiya.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ƙara buɗe da ɗaukaka da haska da rediyo da ba su saurari da ma'aikatan da baki ɗaya.
Amin amin.
Lallai na saurari littafi.
Na'am.
Kuma littafi dai abin alajabi yana ta bayyana.
Gaskiya ne.
Tun daga shi tun daga kan tafiya daga Misira zuwa nan har gashi yanzu an fara neman soyayya.
Gaskiya ne.
To amma ni dai abin da nake tare da shi a har kullum na nan na zuba ido ga yadda za a yi dan aure aljana.
O kenan kai har yanzu kana ganin aljana ce?
A ba Malam Nasiru, ai kai ka san irin labarin da dan baka wanda ya faru a jinsu, ni na akan al'amarin da aljana ce.
To shi kenan, bari mu gani zuwa ƙarshen littafin zai bayyana mana aljana ce ko mutum.
Idan aljana ce to zai bayyana, wani adam ce ba zai bayyana yi, duk dai muna tare da ku insha Allah.
To muna godiya sosai da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Dukkan albarkar wannan rana ta baya haɗa mu da ita gabaki ɗaya, da mu da ku da masu da kuma ma'aikatan da kuma masu gidan
Amin, amin, muna godiya sosai duka duka. Kuma iya abinda za mu iya ɗauka kenan a cikin wannan shirin Likita Gora. Muna ba da haƙuri da sauran jama'a da suka ƙirƙira na ta ganin kiraye-kirayen ku banda saƙonni. Muna godiya da lokacin da aka bamu, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da mu gobe insha Allahu da misalin ƙarfe 8 za mu dawo domin a jin ci gaban shi wannan littafi da kuma samun sabon nasiha daga wani malami insha Allahu. A madadin wanda ya sada ni da ku, Nasir Ibrahim Fage, ni da na shirya na gabatar Nasir Suleiman, da kuma injinin da ya kula mana da na'ura Abdulwahab Hudu, muke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.